ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya sake haɗa mu a wannan ɗaki nasa, mafificin wuri a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana muwafaka, ya sa mu dace, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya mana gafara. A gurguje, kanun labaran da khutba za ta magana akan shi ne to tsarin zamantakewar iyali a musulunci, yadda Allah madaukin sarki ya tsara jagoranci ko kuma da harkan zamantakewa a cikin gida tsakanin mai gida da matarsa har a kai ga samun zuriya, da yadda ya kamata irin wannan alaƙa ta zama cewa ta gudana. Saboda musulunci yana da tsari na komai nasa, baya koyo daga wani tsari daga cikin tsarurruka na duniya, sai dai ya zama cewa wasu tsarurrukan sun koya daga gare shi, la'alla kuma su gurɓata abun, sa'an nan wannan ya zama shi ne tsarin da wasu ke gani a matsayin tsarin da ya dace a musulunci, ko kuma ga baki ɗaya mutum ya ɗauki tsarin da ba na musuluncin ba ya ga cewa shi ne ya dace da shi, wanda yake za ka iske ba za a samu iyali ko kuma zamantakewa ta ƙwarai da gida na ƙwarai wanda zai iya ba da tarbiyya wanda musulunci yake buƙata a bayar ma zuriya da yara da su kansu mata. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora ma kowane daga cikin ɓangaren mai gida da matan gida ayyuka na musamman, wanda a wasu ayyukan za su iya yin haɗin gwiwa, wasu ayyukan kuma an ɗora ma wani ɓangaren bayan da za a yi haɗin gwiwa a cikin irin wannan ayyuka. To sai kowane ya tsaya ya bayar da nashi gudunmuwan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na cewa ya bayar. To a lokacin nan ne za a samu iyali a musulunci ya tafi daidai. Kyautattuwan zamantakewa na iyali shi ke tabbatar da cewa al'umma ta zama al'umma ta ƙwarai. Shi ya sanya za ku ga cewa maƙiya musulunci abin da suka fi kai hari a gare shi shine su kai hari su ɓata tunanin mace a matsayinta na uwa mai tarbiyyar yara, su kai hari su ɓata tsari na gudanar da zamantakewa ta musulunci, ma'ana family structure na musulunci. Saboda idan aka samu rugujewar wannan ɓangaren, to al'umma ita ma ta ruguje. Kamar yadda muka ta ambata cewa wanda daga cikin mutane waɗanda ba musulmi waɗanda suka yi bincike dangane da addinin musulunci suka ƙarrara cewa idan kana so ka ruguza al'umma, to abubuwa uku ne in kai sa'a, in kai samun sa'a ka ruguza su, shikenan wannan al'umman ta riga ta lalace. Tsari na karatu da karantarwa. In ya zama cewa karantarwa ta rushe, tsari na ilimi ya rushe a cikin al'umma, wannan al'umman ta zama ta shiga cikin musiba. Na biyu, tsarin da ya shafi harkan iyali da kuma tunani na mace. Idan aka ruguza tsarin gudanar da tarbiyyar iyali na kowace al'umma, to wannan al'umma an riga an ruguza ta. Sannan idan ya zama cewa al'umman nan ba su da wani na gaba wanda suke girmamawa, kowa a tsine mashi, a la'ance shi, ce bai yi ba, bai yi ba, ba wani dai na gaba.
Wannan al'umma ita ma ta shiga uku. To shi sanya za ku ga cewa yanzu duk abin da makiya musulunci suke su ga cewa ya za su gurɓata tunanin mace tun tana ‘yar yarinya har ta kai ga lokacin da za ta yi aure, har tana gidan aurenta ta zama uwa, har ta tunaninta ya zama cewa wani tunani ne daban wanda an yi mashi saiti irin na ɗabi'u na Turawa, ba irin gudanarwa irin ta sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To irin wannan saƙon ko kuma wannan aƙidan da ta samu shine abin da za ta ringa karantarwa da tarbiyyantar da yaranta a kai. Su ma suna girma sun kafa akan wannan ɗabi'an ko aƙidan, su ma abin da za su kafa nasu yaran kenan a kai. Kafin ka ankara sai ka iska cewa tsari da tubalin gina al'umma wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabbaka kuma ya bayani, sai ka ga cewa an samu matsala babba. To shi ya sanya a matsayinka na mai gida dole ne ya zama cewa ka ba da naka gudunmuwar ko kuma wajibin za a ce na hanyar kula da gidanka. Kowane ɓangare na kula, tun daga abin da ya shafi ciyar da iyalanka, tufatar da su, kulawa da karatunsu, wace irin makaranta za ka kai su, wane irin malamai ke karantar da su, wace irin tarbiyya kake ba su a gida, me kake saye kana kawowa a gida abubuwan kallo, yaya tsarin da ka shimfiɗa, ka saki abu kawai kowace tasha a kalla a gidanka, kuma komai a yi, su Arewa 24 ɗin nan, wane ne wane ne, za ka cewa wasu gidajen za ka cewa gaba ɗaya irin diramomin Hausan nan ne kawai ake. Da uwar da uban da yaran ga sun an zauna ana kallo, ba a jin komai, duk wata baɗala da aka yi ba a jin komai, ana ganin cewa a in ma kai magana sai a ce a malam ai darasi ake koya. Su waɗannan 'yan wasan nan ai suna koya darasi. Amma ka manta cewa haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya ma sahabbansa darasi da kuma iyalansa? Ko kuma mun rasa waɗannan tsari wanda yake za mu yi amfani da shi mu tarbiyyantar da iyalanmu a yanzu, har sai mun yi aro, aron ma kuma wanda zai cutar da mu, wanda zai ruguza mu. Sannan kulawa wadda ta shafi kai komo na iyalanka, yaya suke kai komo tun daga ita kanta uwar har yaran. Wasu masu gidajen ba abin da ya dame su, yarinya ina ta tafi, yaushe ta tafi, yaushe ta dawo, wani gida ta je, tare da wa take, ba abin da ya dame shi. Yana ganin cewa lokacinta ne, ta yi girma, musamman a ce ta je university, za a ce ai ta mallaki hankalinta. Ita kanta uwar ya aka kare, kana ta kebowa ko kuma kuna ta kebo juna, ta gyara ma kai ma ka gyara mata, amma sai ka ce 'ya'yan wai sun mallaki hankalin kansu. Kaga akwai matsala cikin wannan tunani. Kulawa wadda ta shafi ƙarfafa su akan duk wani aiki da ka samu suna yi na alkhairi, sa'an nan da taka musu burki akan duk wani abu da ka gani suna yi wanda yake ko kuma za su yi wanda yake mara kyau. Dole ne ya zama cewa uba ya bayar da wannan. Wasu iyayen sun tsaya akan cewa gidansu dai abinci dai ba yankewa, wane ne kaza bai yankewa, kaza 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 kaza, shikenan ya tsaya a nan wurin. To wallahi baka yi komai ba. In dai a nan wurin ka tsaya, ka tsaya kan gina gangar jikinsu, amma tunaninsu da ruhinsu da tarbiyyansu ka bar wannan, to shikenan wato ka shiga cikin tashin hankali, ka shiga matsala. Don haka dole ne ya zama cewa kuma wannan aikin da za ka yi ko kuma kake yi a kullum, ka je ka fafatka, ka nemo, ka lura da kaza, ka sa ka taka barki akan abu kaza, kai wane ne, ka ɗauke shi a matsayin aiki ne na ibada. Ba wai aiki ne in kana so ka yi ba, in baka so ka yi, a'a, aiki ne na ibada. In ibada ce kuma akwai yadda aka ce sai ka yi ta haka nan, sa'an nan za ka samu ladanta. In baka yi ta hakan ba kuma ka shiga matsala tsakaninka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Ita ma mahaifiyar dole ne sai ta ba da nata gudunmuwan, kuma ta ɗauki wannan aikin a matsayin aiki ne na ibada. Ba wai bauta take maka ba kai da 'ya'yanka kamar yadda wasu matan suke gani. Sannan ba wai za ka saka mata gudanar da gida ba, ya zama cewa Kawai saboda tana aiki shikenan ka sauke duk wani abu. Ita ke kaza, ita ke cefane, ita ke kaza, ita wane ne, duk ya mace ta koma wahala ta ƙare a kanta. Wannan ba haka ake ba. Musulunci bai ce mace ba za ta iya taimakawa ba in tana da hali, za ta iya taimakawa cikin harkar gudanar da gida da kuma taimakawa da ɗan abin da take da ita, amma ya zama cewa ka sakan mata wannan al'amarin ba naka ba ne ba. Wanda galibi ko mazaje a yau sun shiga cikin wannan matsala na cewa sun sakar wa matansu irin wannan gudanar da gida. Kai ba gudanar da gida wanda ya shafi ma al'amuran yau da kullum, ciyarwa da tufatarwa ba, kai hatta tarbiyyar gidan gabaki ɗaya ma wani ya saki kawai, sai abin da ta tsara, sai abin da ta yi, tana iyawa, ba ta iyawa, tana da hali, ba ta da hali, tana da ƙarfin yin abun, ba ta da ƙarfin. To dole ne sai ya zama cewa akwai abin da take iya yi, akwai abin da yake za ku haɗu gabaki ɗaya ku yi. In yaro ya san cewa uwar shi ba za ta saka mai jiki ba, baban shi ma ba zai saka mai yayi abin da ya ga dama ba, to dole ne ya zama cewa yana taka tsantsan duk abin da zai yi. Amma gaskiya a yau an samu matsala mai yawa, ko dai wasu matan su sun zura ido ba abin da ya dame su, ko kuma wasu mazan sun zura ido ba abin da ya dame su, sai dai karrara yara akan abin da yake na shaidanci. To irin wannan zaka ga cewa structure na family a musulunci to za ta samu matsala. Daga lokacin da ta samu matsala kuma al'umma ta samu matsala. In al'umma ta samu matsala kuma komai ya zama baibai, komai zai lalace, komai zai rikice. Za ka ga cewa za a ce wani ai musulmi ne, ko kuma dan musulmi ne, ko wane ne, amma irin aikin shi daban, saboda irin tarbiyyar da aka ɗora shi a kai kenan. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu, Allah madaukin sarki ya ba mu ikon haɗa hannu tare da iyalanmu domin sauke wannan babban nauyi wanda Allah zai tambayi kowa a ranar tashin kiyama, kuma ya kowa sakamako gwargwadon irin aikin da ya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sakamako na ƙwarai, Allah kuma ya fi mana, Allah mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.